Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. A yau muna tare da fitaccen ɗan siyasa kuma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, wato Malam Nuhu Abdullahi. Malam Nuhu Abdullahi, barka da zuwa Dokin Ƙarfe TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka dai Malam Bashar.
Ya gwagwarmaya? Ya siyasa, ya kuma harkar fim, ko da an ce ka ɗan ja baya da harkar fim?
Alhamdulillah da godiya. Eh, kusan hakan ne gaskiya, siyasa kuma alhamdulillah.
To, Malam Nuhu, akwai wani muhimmin taro da ka gabatar inda ka kaddamar da wasu muhimman ayyuka na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kusan ayyukan za mu iya cewa kamar an je kusan inda ake gindin abin aka ɗauko wa'innan ayyukan.
It's an honor to address you today as someone who is deeply interested in the future of Nigeria, especially the future of Northern Nigeria, where I hailed from. We are not gathered here for politics, but for us to reflect on the real and tangible progress recorded under the leadership
Shin me ya ja hankalinka ga cewar ya kamata ka ɗau irin wannan matakin? Ba wai a zo a ba da labari ba, a je a ɗauko in ainihin inda aikin ake gudanar da aikin.
Watan kamar yadda ka sani kuma kamar yadda muka gayyaci 'yan jarida, mun gabatar da waɗannan ayyuka ne saboda irin yadda mutane suke yin ƙorafi cewar ba abin da ake a arewacin Najeriya. So wannan aiki da muka ɗauko yi, mun yi shi ne saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutanenmu da al'ummarmu ta arewacin Najeriya su san a ina ake kuma me ake yi musu. Abu na biyu kuma, abin da suka sani su yi godiya. Sannan kuma abu na uku, ya zamto in akwai buƙatar ƙari, an samu wani matattakala ko kuma wani tsani wanda mu ma za mu zama wa al'umma wajen isar da irin waɗannan buƙatu nasu ga kuma shugaban ƙasa. So wannan dai muna gabatar da wani aiki ko kuma gabatar da wani aiki ne domin mu sanarwa al'ummarmu ga abubuwan da shugaban ƙasa yake yi, kuma abubuwa ne na zahiri. Mun je wannan gurare, mun ɗauko yanayin aiki yadda ake yi, kuma yanayin yadda shugaban ƙasan ya samu aikin, kuma da yanayin yadda ya gudanar da ayyukan a cikin shekara 2, shekara hudunsa, sannan kuma da kuma fatan kammala ayyukan a cikin wa'adin shekarunsa na yanzu ko kuma masu zuwa insha Allah.
Amma su ayyukan da ka kaddamar, shin wanda shugaban ƙasa ya gada ne ko kuma wanda shi ya fara ne da kansa?
Duka akwai biyu, akwai waɗanda ya gada, akwai kuma waɗanda shi ya fara assasa su. Misali, mu fara baka da na wanda ya gada. Akwai aikin Kano zuwa Maraɗi. Wannan aikin kaso 5 ya same shi. To kamar a ce sharan fili na aikin da layin dogo daga Kano zuwa jamhuriyar Nijar a Maraɗi. To a wannan kaso 5 ɗin da ya same shi, yanzu aikin ya kai shi kaso 60. So kaga ya yi kaso 55 daga cikin 100 a cikin shekarunsa guda biyu. So wannan kaga abin a yaba ne. Akwai aikin bututun iskar gas wacce gwamnatin baya ta fara dab da za ta tafi.
Bata ƙarasa ba.
Bata ƙarasa ba. Ai kusan ma an dai ƙaddamar da aikin ne, an ɗan fara shi na taɓa kalashi, wanda aikin bai taka kara ya karya ba. Tun da ya shiga ofis ya ci gaba da yin wannan aikin ba ƙaƙƙautawa saboda muhimmancin wannan aikin arewacin Najeriya. Saboda bututun iskar gas ne ake sakawa tun daga jihar Kogi har zuwa jihar Kano. So wannan aikin yana da muhimmanci ga tattalin arzikin arewa. Wannan aikin a yanzu ya kai kusan kaso 83 cikin 100. To kaga kusan za a ce an kusa kammala wannan aiki.
Amma a cikin ayyukan da ka gabatar, ina ga kamar akwai titin Abuja zuwa Kano wanda mutane suke ganin tun zamanin gwamnatin Buhari aikin yana ta tafiya dai amma sai a hankali. Wanda ake ganin kamar shugaban ƙasa Tinubu, Bola Ahmed Tinubu da ya zo cikin shekara 2 ya kamata a ce ya gama wannan aikin. Shin kana ganin kafin zaɓe na 2027 wannan aikin zai iya kammaluwa?
Kamar da mu muka je muka ga aikin, mun ga ana yin aikin. Kuma mun ɗauko videos da yawa tun daga wurare da dama da ake yin wannan aikin. So dama aikin da bai kammalu ba, kamar yadda muka yi bincike, kilomita 140 ne. Amma hannu biyu, kaga ya zama kilomita 280 kenan. Shine aikin da shi shugaban ƙasa ya zo ya saba. So kamar yadda na ji dai minista yana ta bayani da sauran, sun samu takaddama da 'yan kwangilan da suke wannan aiki har sai da suka zo matakin da suka karɓe aikin daga hannunsu, suka ba wasu kamfaninnika Suke yin aiki. To muna fata insha Allahu aikin zai iya kammaluwa ba tare da jimawa ba. Da ka san ni ba ma'aikaci ba ne na hukuma ko kuma na gwamnati.
Kuma ba ɗan kwangila ba ne.
Kuma ba ɗan kwangila ba ne, so ba zan iya cewa ga lokaci kaza ba. Amma dai yanayin yadda muka ga suna yin aikin, aiki ana shimfiɗa rodi, amma canza salon yanayin yadda ake aiki, ana zuba kankare da sauransu, kuma ana yin shi kusan sections guda huɗu da muka gani. To muna fatan insha Allah za a kammala aikin ba da jimawa ba.
A Malam Nuhu, ga ka jarumi, fitaccen jarumi, ga ka kuma matashin ɗan siyasa. Shin a halin yanzu wanne ka fi mayar da hankali a kai?
Gaskiya na fi mai da hankali akan harkar siyasa. Saboda abin da nake da ra'ayi a yanzu kenan, kuma abin da nake fatar in ba da gudunmuwata kamar yadda nake bayarwa a yanzu ta amfani da media wajen isar da saƙonnin fatan alheri da kuma fahimtar da mutane abubuwan da ya kamata su fahimta a gwamnatance da kuma zamantakewa da kuma hannunka mai sanda akan zamantakewar rayuwa da sauransu.
Idan muka fahimta, yanzu ka daina harkar fim gaba ɗaya kenan.
Ba na ce na daina ba, amma dai na ɗauki tsawon lokaci ban yi ba. So lokaci ne zai bayyanar da haka ko akasin haka. So amma dai a halin yanzu na mai da hankali na ƙwarai ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi gudunmuwar da zan iya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Saboda akwai rashin fahimta da dama da ake yi masa a gwamnatinsa, wanda za ka ga a ɓangaren arewacin Najeriya ana yin ƙorafin cewar ba abin da yake yi. To ni kuma na riga na san abubuwa da dama waɗanda yake yi. So na mai da hankali na wurin in ga yacce zan isar da waɗannan ayyukan ga al'ummar mu ta arewa ta su fahimci cewar eh, ana yi ɗin. Ba wai kuma dan ana yi ɗin ne ba za a nemi ƙari ba. A'a, mu nemi ƙari, muna buƙata. In an mana 1000 muna son 10,000. Amma wanda ake yi ɗin kuma babu adalci a ce kuma babu. Abin da ake da shi ka bayyanar, abin da kake nema kuma ka nema. Kuma abin da yake wanda ya shafi gwamnatin tarayya ka nema, wanda ya shafi gwamnatocin jihohi ka nema, wanda ya shafi gwamnatocin ƙananan hukumomi a nema. Tunda ayyuka da kuma mu'amala da zamantakewa na gwamnati tsari-tsari ne. Akwai na ƙananan hukumomi, akwai na jihohi, akwai kuma na tarayya. To duka ire-iren wannan abubuwan ya kamata a ce mutanenmu suna fahimtar irin wannan tsarin yadda aikin gwamnati yake tafiya. To amma shi a ɓangaren Asiwaju, wanda a nan ɓangaren na ɗauki ƙudurin in isar da saƙonninsa, to insha Allah zan iya ƙarfi na domin a fahimci abin da yake yi da kuma abin da yake ƙasa.
Kana ɗaya daga cikin matasan da aka yi gwagwarmaya wajen kafa jam'iyyar APC da kai tun daga lokacin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Daga lokacin da APC ta kafa gwamnati zuwa yanzu, shin wane mulki kake ganin talaka ya fi amfana da samun sauƙin rayuwa tsakanin mulkin jam'iyyar APC da mulkin jam'iyyar PDP?
Wato yanzu duk abin da zan faɗa za ka ce dan ni ɗan jam'iyyar APC ne. So abin da muke son mu yi la'akari da shi shine jam'iyyar PDP, kamar yadda magabatanmu suke faɗa, sun ɗora tsarin gwamnati a bisa ƙarya na yanayin yadda aka bar al'amuran ƙasa suka taɓarɓare ta fannin tattalin arziki, na ɗora ƙasa a kan tsarin basussuka da kuma rashin tabbas ɗin tattalin arziki. To waɗannan tsare-tsaren sun daɗe suna zaizayar ƙasar gwamnatin, wanda ba zan manta ba, mai girma mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu sun sha irin wannan jawabe-jawaben a wannan lokacin. Tsohuwar minista Ngozi Okonjo-Iweala duk sun irin wannan bayanan cewar harkar subsidy da harkar bashi da harkar rashin alƙiblar ƙasa za su kai matakin da gwamnati da kuma ƙasar nan ba za ta iya biyan albashi ba. To ire-iren wannan tsarin gwamnati da aka ɗora ƙasa na bogi, na ƙarya, to ya kai matakin da an ƙure maleji. Ba za a iya yin gaba ba, sai dai a tsaya a yi baya. To ita kuma APC da ta zo, abin da gaskiya da gaskiya ta zo da shi. Menene zahiri? Menene ƙasa za ta iya zama sustainable for the long years?
Ta dogara da kanta.
Ta dogara da kanta na tsawon shekaru a bisa tsari na gaskiya ba kuma ƙarya ba. Saboda haka gwamnatin APC ta saisaita al'amuran tattalin arziki a bisa tsari na gaskiya, ba na dodorido ba. Wannan tsarin da ta ɗora shine yanzu ake kai na gaskiya da gaskiya.
Ka san da cewar ba za a ɗauki kuɗin al'umma a je a ɗauki wasu mutane mutum 20 ko 30 a je a ba su ba, a ci su wai da sunan subsidy. Babu wannan. Ba za a ɗauki dalolin biliyoyi na al'umma a ware wasu mutum 30 ko 40 a ce gashi nan an sayar musu akan dala, akan naira 200, su kuma su zagaye su je su sayar da shi a naira 600 ko 700 ba. Duk iri-irin wannan abubuwan da aka azurta mutane na fitar hankali, wasu ƙalilan mutane kawai sai dai ka ji an ce mutum an ba shi ofa ta dala miliyan 20 ko 30. Ofan nan fa da aka bayar fa kuɗin al'umma ne fa. An sayar masa yadda yake so, shi kuma zai je sayar yadda yake so. So duk ire-iren wannan tsare-tsaren wadda aka ɗora ƙasar for a long years, tsarin ƙarya, tsari wanda kai ka sani, masana kuma sun sha faɗa. Mu ba masana tattalin arziki ba ne, amma mun sani kuma muna bibiya, suna faɗa cewa wannan tsari ba tsari ba ne wanda zai kai ƙasar mu ga gaci. To tsare-tsaren da APC ta zo da shi tsare-tsare ne na gaskiya. Duk ire-iren wannan abubuwan an gyaggyara su, an kawar da su, an fuskanci gaskiya da gaskiya. Idan akwai, akwai, idan babu, babu. Amma kada a ɗauki rashi na yanzu a ɗora mutane wanda za a haife su nan shekara 100 nan gaba.
Amma mutane suna cewa abin da ya jefa ƙasar nan cikin tsananin rayuwa ko kuma hauhawar farashin kayayyaki, wasu na alakanta da yadda ƙasar take yawan ciwo bashi da kuma za a zo a yanke hukunci ba tare da an tanaji abin da za a dogara da shi ba, musamman irin abin da ya shafi cire tallafin mai. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa komai aka samu hauhawar farashin kayayyaki wanda talaka ya tsinci kansa a cikin wani hali. Shin me za ka ce akan yawan ciwo bashi? Wasu na cewa ba a taɓa samun lokacin da Najeriya ta ci bashi ba kamar mulkin APC. Me za ka ce akan wannan batu?
Watan ciwo bashi yanzu ina son yi magana da kai akan harkar Tinubu. Yanzu nawa World Bank take bin Najeriya? Nawa IMF take bin Najeriya? Duka Tinubu ya yi clearing duk bashin da ake bin Najeriya. Saboda tsari da kuma policy ɗinsa. Akwai wata magana da shugaban FIRS na ji yana yi ba da jimawa ba. Ya ce ba ciwo bashi ne yake da matsala ba. Amma idan ka ciwo bashi, me za ka yi da bashin? Shi bashi ana son a ciwo shi ne domin a bawa tattalin arziki dama a yi investing wa wani harka da zai zama akwai ƙaruwa a cikin tattalin arziki. Ba wai a ciwo bashi a biya albashi ba, ka san kaga kashewa ne. Amma misali ka ciwo bashi ka samu hanyar da zaka gina rijiyoyin mai ko kuma zaka gina wasu tituna saboda harkar manoma su fitar da kayan gonarsu da sauransu. Kaga economy kake juyawa. So ire-iren wannan tsare-tsaren su ake buƙata. Ba wai tsare-tsaren lokacin gwamnatin PDP ba, kamar yadda su tsohon gwamna a CBN yake ta faɗa da kuma tsohon minista cewar bashi ake ciwowa fa ana biyan albashi. To kaga ba taimakon tattalin arziki yake ba. Amma duk bashin da zaka ciyo, kamar yadda masana suke faɗa, na gaya maka ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma ka yi ciyo bashi domin ka samar da wasu industries ko kuma wani sector na economy ya zama yana striving. So wannan zai taimaka wa tattalin arziki, ayyukan yi za su samu, sannan kuma mutane za su ga cewa lallai tattalin arziki yana motsawa.
Akwai wani take da ake maka, ni kamar taken yana Nuhu na Nuhu ko?
Nuhu amanar Nuhu.
Nuhu amanar Nuhu. Shin akwai wata babbar alaƙa ne tsakaninka da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu? Ko kuma a'a, kawai siyasa ce ta haɗa?
To, shi dai Malam Nuhu Ribadu uba ne ga matasan arewacin Najeriya. Abin da ya sa na ce uba ne ga matasan arewacin Najeriya shine shi yana da son ya ga matasa sun samu ci gaba. Kuma sun alƙiblantu akan abubuwan da suka shafi yadda za su ba da gudunmawa a cikin society. Fannin dogaro da kai, ta fannin mu'amala ta aiki, ta fannin siyasa. Saboda yana yawan faɗa cewar daga wani lokaci zuwa wani lokaci su babu su, wasu ne kuma za su ƙara zuwa. Kuma matasan nan dole kana da buƙatar wanda zai zama musu madubi na haska musu zamantakewa da mu'amala na rayuwa, na riƙon amana, na kyautatawa da sauransu. So wannan kusan ire-ire wannan alaƙar ne yake tsakanina da shi da kuma mutane matasa da yawa a arewacin Najeriya, wanda yake taimakon su ta fannoni da dama, ta mentoring ɗinsu ta yadda za su shiga harkoki na siyasa da kuma gwamnati, kuma zai zama to sun ba da gudunmawa wurin ci gaban ƙasa.
Ya za ka kwatanta Malam Nuhu Ribadu Da sauran shugabannin da suka gabata ɓangaren tsaro wajen ba da gudunmawa a wajen magance matsalolin tsaro a Najeriya?
Ai wannan abun a bayyane yake. Ba don mun san shi ba ko kuma ba don mun taɓa yin alaƙa da shi ba. Magana ce a bayyane a yanayin yadda yake yin aiki. Na farko, yanayin yadda ya samar da synergy tsakanin manya-manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan, ya zamto suna yin aiki tare domin ceto al'ummarmu daga cikin halin rashin tsaro da suke ciki. Wannan ya ƙara nuna maka cewar lalle shi shugaba ne mai kuma tsari. Abu na biyu, yanayin yadda aka samu sauƙi na tsaro kwarai-kwarai da gaske arewacin Najeriya ya ƙara nuna maka cewar lalle shugaba ne mai tsari. Abu na uku, a da kana zuwa Abuja daga Kano, ni ma ina zuwa. Amma ka san da cewar akwai lokacin da ba za ka iya bin hanyar nan ba saboda kana tare da cewar za a iya ɗauke ka. Amma yanzu ba ka ma jin zancen. To ire-iren wannan ayyukan da yake yi sun bayyana kuma sun fito, kuma abin da yasa za ka ringa jin sunansa ko da yaushe saboda jajirtacce ne. Dukkan al'amuran da suka shafi arewacin Najeriya ta yadda 'yan arewa za su samu sauƙi da ci gaba da walwala, shi yana kan gaba akan wannan. To shi yasa za ka ga cewa tsarinsa ya fita da tsarin daban da raguwar jami'an da aka samu a wannan ofishin da kuma sauransu, saboda yanzu wasu in ka ce ma ka bayyana da sunansu, za ka ga ma ba a ma san sunansu ba, ba a san ma me suka yi ba, babu su. To amma shi ana ta jin sunansa koyaushe domin yana yi dai. To wannan tsarin nasa gaskiya ya bambanta da tsarin jami'an baya kwarai-kwarai da gaske.
So Malam Nuhu, idan muka dawo batun Kannywood, lokaci kalilan mutane suka daina jin ɗuriyarka, musamman ma a cikin shirin Labarina. A inda wasu ke danganta abin kamar kun samu matsala da shi mamallakin shirin, wato Aminu Saira. Shin gaske ne kun samu matsala da shi, ko kuma a kai ne ra'ayinka ka janye ka fita daga cikin shirin?
Dai ba zan ce an samu matsala ba, kuma ba zan ce an samu matsala ba. Da farko dai muna ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa muka samar da Labarina ta fuskoki da dama, kuma har aka ɗauke shi aka samu ci gaban da aka samu, muka samar masa da duk wani ɗaukaka bakin gwargwado da gudunmuwanmu ya samu har ya samu karɓuwa cikin al'umma. Along the line kuma aka ji cewar za a cire ni. Har yanzu ba zan ce maka ga dalilin da ya saka Mahmud ya mutu a Labarina ba. Amma dai ko ba menene, shi mai shirin fim yakan kalli ababe da dama wurin yin shirinsa, ta ganin yanayin yadda zai gabatar da shirinsa. Wataƙila ya ji cewar a ga yanayin yadda akalar shiri na yake. Kuma kai a matsayinka na mai taka rawa baka da hurumi da zaka zo ka ce a'a, ni yadda nake so zaka yi. Yadda yake so, yadda ya tsara labarinsa, haka ya kamata ya kasance kuma haka yake kasancewa. Kuma gashi na shekara da shekaru ana ta yi, kuma fim ɗin ya ana ta samun karɓuwa kuma ana ta yin aikin. So wannan ina ganin nasara ce wanda mu ne matakin farko na wannan nasara ɗin.
Amma yanzu da a ce zai kirawo ka ya saka ka cikin shirin, za ka dawo?
Ka san kamar yadda ka faɗa kuma kamar yadda na baka amsa a baya, al'amuran siyasa da abubuwa na waɗanda ba na Kannywood ba sun sha mun kai kwarai-kwarai da gaske. So kai tsaye ba zan iya cewa zan iya yi ɗin ba saboda yanayin yadda abubuwan da nake ciki yanzu, amma ba mamaki gaba yanayi ya saka kuma yanayin aiki na ya bani dama in iya cewa bari in yi ɗin.
To Malam Nuhu, a matsayinka na ɗan Kannywood kuma wanda yake da dama a gwamnatin tarayya, shin ko kana waiwayen baya wajen a ringa jawo 'yan fim ana damawa da su, ko kuma a'a, kawai kai kaɗai kake harkokinka?
Wato ka san shi abun alheri a yanayin tsari na hankali ne a yadda na ɗauki abun. Bai kamata duk alherin da kake yi ka zo kana faɗa ko kuma kana sakawa a media. Saboda duk alherin da ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Kuma ka yi shi domin samun lada. Mun sani da dama mun taimakawa mutanenmu kuma mun yi sila an taimaka mutanenmu da dama. To amma gaskiya abubuwan alkhairi mu muna son mu samu ladan ne, ba ma son mu shiga layin da za a ce ko kuma layin da muke tunanin zai iya kasancewa irin na riya da sauransu. Amma bakin gwargwado mutanenmu muna tare ko yaushe, ko da yaushe muna tare da su, ana mu'amala ta arziki kuma ta ƙaruwa kuma ta ci gaba bakin gwargwado. Insha Allah.
Ana da yi kenan.
Ana yi kwarai kwarai da gaske.
Yawa. A Malam Nuhu, zaɓen 2027 yana gabatowa.
Shin ya kake ganin makomar jam'iyyar APC a zaɓen 2027?
Jam'iyyar APC a matsayinta na jam'iyya, ba na jin tana da wata matsala. Dalili na farko, ba ta da wani rigima da za a ce tana da shi, wani rikicin cikin gida wanda ya dabaibaye ta, wanda aka rasa yadda za a yi da shi. Sannan kuma duk shugabanci da kake ganin sa, idan babu tsari na shugabanci, to shine za a iya cewa akwai matsala. To a jam'iyyance babu da wata matsala wacce za mu ce ta yi mana tarnaƙi ko wasu sun ja tunga suna son su kai jam'iyyar APC a ƙasa. To wannan na ɗaya daga cikin matakin nasarar da za mu samu a 2027.
Amma ya alaƙa jam'iyyar da talakan Najeriya?
Alaƙa ce mai kyau. Yanzu baka san halin da ake ciki ba ne? Ka je kasuwa ka ji farashin abinci mana. Eh, ka je kasuwa ka ji. An taɓa samun shugaba a cikin shekara 2 ya yi rugu-rugu da kayan abinci kamar Tinubu? Ba don muna jam'iyyar APC ba.
Amma idan muka koma baya, a lokacin da Tinubu ya samu gwamnatin, ya karɓi mulki daga hannun Buhari, nawa ake sai da litan mai?
Ai, mu yi wannan bayanin da kai. An ɗora ƙasan ne akan ƙarya. Ƙaryar ta azurta wasu mutane 'yan ƙalilan waɗanda suke kiran kansu da masu karɓar subsidy. Sai ka ga mutum ɗaya ana ware masa biliyan 50, biliyan 70. Kuma idan aka ce ya yi accounting wa wannan 70 ko 50 biliyan ɗin, ba zai iya yi ba. Harkar subsidy harka ce ta wadda za a zo a yi ta akan takarda, a zuba, a kwashe, kowa ya kama gabansa. Amma a zahirin gaskiyar babu. Litan mai miliyan nawa muke sha a yanzu? Ƙasa da miliyan 50. Amma a lokacin da ake yin harkar subsidy sai ka ji an ce an sha lita miliyan 200. Kuma an cire musu wannan subsidy ɗin. To kaga ɗan Najeriya kake subsidizing? Ana yin subsidy, ana fitar da mai Kamaru, Chadi, Nijar da ragowarsu. To mu 'yan Nijar ne, Kamaru da Chadi? Muna subsidizing ɗin neighboring countries? An yi saboda ɗan Najeriya, amma an ɗauki lita miliyan 10 ko 20 an fitar da shi Nijar, an fitar da shi Kamaru da Chadi. Sun je su kuma sun sayar da shi da mugun tsada. Sun azurta kansu. Kuma su dawo gida Najeriya su ce ai wannan man da suka sayar lita miliyan 20, 30, gwamnatin Najeriya ta biya su subsidy, ta ɗauki billions kuma ta biya su. So waɗannan kwamatalar ita aka ta yi ba. So kaga an ɗora ƙasa kan ƙarya.
Zaɓe yana karatowa. Akwai matsalolin da ake ganin ya kamata a wayewa da mutane, talakawa kai, musamman lokacin zaɓe da ake ba mutane kuɗi ko irin su taliya da sauransu. Shin kun yi wani shiri domin wayewa da talakawa kai akan gujewa karɓar cin hanci irin taliya, 'yan kuɗaɗe domin a zaɓi wani?
Ka san harkar zaɓe harka ce ta hukumar zaɓe. Kuma hukumar zaɓe su suke wayewa mutane kai da al'umma akan ƙa'idojin shiga zaɓe. Su suke ba da guidelines wa jam'iyyu, suke ba da guidelines wa 'yan takarkaru, su suke ba da guidelines tsakanin 'yan takarkaru da kuma al'umma. So wannan matakin zan so ka gayyaci hukumar zaɓe ko jami'an hukumar zaɓe.
Ai, na ga jam'iyyun ma, wasu yawanci jam'iyyu ma suna yin irin wannan faɗa wayar da kan a ringa guje wa karɓar kuɗi ko ɗan wani dai abu don a zaɓi wannan.
Eh to, wannan abu ne mai kyau, amma dai ka san waɗannan ababe ɗan abubuwa ne na hukumar zaɓe. Kar ka yi magana akan abu ya zo shafi na ɓangaren doka ya zamto ka yi magana akan abin da baka da masaniya a kansa. Amma dai na riga na san da cewar mu dai a matsayinmu na jam'iyya da kuma gwamnati, mun yi abubuwa na alkhairi da daman da za a iya dubawa a bisa waɗannan abubuwan alkhairi a kuma sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027, insha Allah.
Kana ganin ya cancanta ya zarce?
Ya cancanta. Ya cancanta kuma ya cancanta.
Ya cancanta ya zarce.
Kwarai, ƙwarai da gaske. Kuma za ka ƙara tabbatar da haka idan ka bani ɗan lokaci ka gama ganin ayyukan da muka ɗauko na arewacin Najeriya, za ka ƙara tabbatarwa.
Ya za ka kwatanta gwamnatin shugaban ƙasa marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Ta wace fuska?
Ta fannin ci gaban ƙasa, samar da tsaro, inganta rayuwar talakawa da dai sauransu, da kuma yaƙar cin hanci da rashawa. Ya za ku kwatanta su?
Ƙididdiga yadda ta nuna kuma yadda muka gani jami'an tsaro sun bayar a wannan gwamnatin ta Tinubu shekara 2. Ka san idan kana magana Tinubu, ka ringa cewa shekara 2.
A shekara 2
A shekara 2. Sannan kuma idan za ka yi magana Buhari, ka ce shekara 8, marigayi Buhari, Allah ya masa rahama. Da ragowar jam'iyyu ko kuma PDP, ka ce shekara 16. A wannan shekara 2 Tinubu, a fannin tsaro ka gani, kuma na san kai ɗan jarida ne, ka tabbatar 'yan ta'adda da aka kashe a wannan shekara 2 sun kai mutum 8,000. Shugabannin 'yan ta'adda da aka kashe sun kai 68 a wannan shekara 2. Shekara 2 muke magana. So waɗannan nasarorin da aka samu ta fannin tsaro ba ƙaramin nasara aka samu ba. Ba don muna cikin 'yan jam'iyya ba ko kuma wanda suke ƙaunar Tinubu ba, sai don kawai wannan zahiri ne. Kuma a yanayin yadda ake samun irin mass abduction a lokacin misali gwamnatocin baya, a yanzu ba a samun irin wannan mass abduction. A lokacin gwamnatocin baya da sauransu, za ka ga an zo makaranta an kore ɗalibai sama da 500, sama da 1000. Wannan gwamnatin ba a taɓa samun irin wannan abubuwan ba. So ana samun ci gaba, ana samun sauƙi. Kawai abin da ake fata da kuma addu'ar sauƙi ya ci gaba da samuwa. Kuma 'yan ƙasa da al'umma su ma suna da gudunmuwar da za su bayar. Saboda harkar sha'anin tsaro ba wai harka ce ta mutum ɗaya ba. A cikinmu muna da informers wanda za ka ga suna ba da yanayin bayanai wa ɓata gari su zo su yaƙe mu. So duk iri-iri wannan abubuwan ya kamata mutane su hankalta, ya zanto kowa ya ɗauki matakin cewar samun gyara da samun sauƙi, kowa ya ba da gudunmuwarsa ta yadda doka ta tanada daidai gwargwado.
To Malam Nuhu, mutane suna ta faɗar cewar gwamnonin Najeriya ba su taɓa samun kuɗi ba, kuɗaɗe sosai kamar lokacin Tinubu. Wasu kuma suna ganin ba a ganin ayyukan da ya kamata, ba a ganin ayyukan da suke a jihohinsu. Shin gaskiya ne suna samun irin wannan kuɗaɗen?
Ai kamar yadda kake ji kuma kamar yadda gidajen jaridu da dama suka faɗa, ba a taɓa yin gwamnatin da take ba wa gwamnoni madarar kuɗi ba kamar gwamnatin Tinubu. Madarar kuɗi, gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatocin ƙananan hukumomi ba. Sun samu arziki na gasken gaske. Kai fatan da muke yi da addu'a da kuma roƙonsu, wasu suna yin ayyuka ana gani, amma wasu kam sai a hankali.
Amma kamar wasu jihohi ne wanda za ga cewa kamar suna ɗan kwatanta abin da ya kamata a Najeriya? Wasu jihohi ne wanda kake ganin kamar suna ɗan kwatantawa?
Ai al'ummomin jihohin da suke kwatantawa sun sani, kuma an san gwamnonin da kawai na hoto ne. So mu dai addu'ar da muke a matsayin mu na 'yan arewa, muna magana ne a matsayin mu na 'yan arewa. Duk abin da ya shafi jihar Borno ta shafe mu, duk abin da ya shafi jihar Kano ta shafe mu, duk abin da ya shafi jihar Kaduna ta shafe mu. Saboda mu 'yan arewa ne kuma ci gaban yankin mu muke buƙata. Kawai roƙon da muke da addu'ar da muke yi, kamar yadda wasu gwamnoni suka ɗauko matakin yin autonomy wa ƙananan hukumomi, a bar su da kuɗaɗen su su yi harkar su domin su taimaki al'ummar su. To da Allah gwamnoni, muna roƙon ku ku yi ƙoƙari ku tabbatar da waɗannan al'amura.
Akwai haɗakar jam'iyyu da ake ta yi a Najeriya, musamman jam'iyyar AD, wannan ADC. Shin kana ganin wannan jam'iyyar za ta iya zama, wannan haɗakar za ta iya zama barazana ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027?
Wace ce haɗaka?
Kamar ADC ta su Atiku Abubakar, su Malam Nasiru El-Rufai.
Wannan dodoridon jam'iyya kenan. Ai ba wani abin da za su iya yi ai. Saboda an zo da manufa mara kyau. Sannan kuma idan ka kalle su, su guda nawa ne, 'yan tsirare daga cikinsu? Ai ba abin da za su iya yi.
Amma ba ganin kamar su ne ma suka tsaya wa shi Bola Tinubu a zaɓen 2023 har ya kai ga nasara?
Su waye kenan?
Har irin suka bata ma da su wasu.
Su wa kenan?
Irin su Malam Nasiru El-Rufai.
Ai mutane da dama waɗanda suka yaƙi Tinubu su ne suka haɗu suke yin ADC. Da dama daga cikinsu mun sani, kuma ADC nan ba abin da za ta iya yi. Yana mai tabbatar maka, saboda abubuwan alherin da Tinubu yake yi wa 'yan Najeriya da kuma 'yan arewacin Najeriya, shi zai kai mu gaci kuma shi zai sa a samu nasara. Ba mutanen da suka zo da wani ɓacin rai da wani gilli ta manufarsu, ba manufar ƙasa ba. Duk wannan hankoron da kaga ake yi, ana yi ne saboda buƙatar kai. Mun san su, mun san kuma yanayin su, mun san kuma abin da suka zo da shi. San suke kawai su kai ga albarkatun ƙasar Najeriya su yi kace-kace da shi.
To waɗannan aƙidun da suka zo da shi da waɗannan ra'ayin da suka zo da shi, 'yan Najeriya sun sani, al'ummar Najeriya sun sani, ba za su ba su goyon baya ba. Sun fahimci inda Tinubu ya dosa, kuma insha Allahu zai kai mu ga tsira.
Malam Nuhu, akwai kishin-kishin da ake ta yaɗawa cewar akwai yiwuwar Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, ya takara a jam'iyyar PDP, wanda wasu suke ganin ma kamar Kwankwaso, ana sa ran Kwankwaso shi zai masa mataimaki. Kana ganin takararsu ba za ta iya zama barazana ga tazarcen shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, ganin yadda Kwankwaso yake da ƙarfi da kuma wasu suna danganta ma Jonathan a matsayin gwarzo saboda an samu sauƙin rayuwa a lokacinsa fiye da yanzu?
Jonathan da aka yi na 2013 ɗin, 2014, da aka ringa mana bama-bamai a Kano. Ni nan babur ɗin da na tura a Kano, ina gaya maka, na tura babur kullum na fito daga gida zan je makaranta sai na tura babur na awanni.
A lokacinsa.
A lokacin Jonathan. A wannan Jonathan ɗin da kake son mu dawo? Lokacin da aka yi mana bama-bamai a masallacin gidan sarki, duka wannan yanayin kake son mu dawo?
Mutane ne suke faɗa.
A'a, mutane dukkan suna da hankalinsu, ba su faɗa wannan yanayi ba.
Amma kake ganin yanzu in aka yi ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a tsakanin a ce Kashim da Bola Tinubu, Kwankwaso da Jonathan, a yi ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, wa kake tunanin zai ci?
Tinubu ne mana. Ai babu wani jin daɗi da ya kai samun zaman lafiya. Kuma babu tashin hankalin da ya kai rashin zaman lafiya da insecurity da bama-baman da muka sha a jihar Kano da Maiduguri da Yobe a lokacin Jonathan. Babu wani mutum da zai kwaɗayin kuma wannan yanayin. Ina tuna lokacin, ina jin ma keke nake hawa in zan je makaranta. Sai na tuɓe uniform ɗina na secondary school ina ji ko kuma na menene ma lokacin in zan iya tunawa. Ka za mu yi tuƙa keke za mu tafi makaranta, in muka je bakin gate mu canza mu saka kayan mu, mun gama jikewa saboda sojoji ne, checkpoint bila adadin a jihar Kano. Daga nan zuwa can sai ka sauka ka tura, daga nan zuwa can sai ka sauka ka tura. In za ka je masallacin Juma'a kana tunanin yaya za a saka maka. Kuma wannan yanayin muke fatan mu mu dawo? Sakaci na shugabanci mara kyau, rashin tsari, irin wannan yanayin muke fatan mu dawo? Ha, mutanen arewa da
Yanzu dai gaba ɗayansu ba wanda zai iya ja da Tinubu kenan.
Babu, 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 duka 'yan taɓa kalashe ne, su je su huta su ci gaba da retirement ɗinsu.
A ƙarshe, ko in ce a ƙarshe ƙarshe, akwai dama da 'yan Kannywood suka taɓa samu inda rashin wayar da kai ya sa aka rasa wannan damar. Yanzu kuma naku ya samu dama mai ƙarfi ta shugaban hukumar fim ta Najeriya, wato Sarki Ali Nuhu kenan, wanda akwai lokacin da aka kawo Film Village a Kano, wanda wasu suke ganin idan an yi wannan hukumar da masana'antar an ƙara samun ci gaba. Kuma abin da mutane suke zargin cewar ana yin abin da bai kamata ba, za a samu gyara. Domin duk abin da za ka yi sai ka zo an tantance abin. Kuma za a samu irin masu zuba hannun jari su shigo saboda akwai tsari. Duk duniya da ake fim akwai film village, duk ƙasashen da suka ci gaba. Shin a matsayinku waɗanda kuke da fawa, kuke da me ake cewa, uwa a murhu ake cewa ko menene a Abuja? Shin kun taɓa yunƙurin ganin cewar an dawo da wannan batu?
To, tun da ka yi magana fim da kuma Film Village da kuma MD Ali Nuhu, ina ganin ka yi wa MD Ali Nuhu wannan tambayar.
Eh, Ali Nuhu shi mukami yake riƙewa, kai kuma ɗan siyasa ne. Wataƙila kai ta ƙarƙashin ƙasa za ka iya shigar da irin wannan buƙata.
A'a, ai tun da Allah ya sa muna da wakilci na shugabanmu a hukumar da ta kamata, ai shugabanmu shi zai wannan magana.
Ko da yi maganar, amma kai in an dawo da abin zai faranta maka rai?
Absolutely, zan ji daɗi mana ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda na riga na san cewar da an Film Village inda akwai studio, da watakil wannan office ɗin naka da ka kama ka ta fara office ɗin nan, da watakil ba za ka yi ba. Kawai studio za ka je na Film Village ka gama recording ɗinka ba tare da ka kashe kuɗi ba, ka kama office, ka yi waye, ka yi waye. Kawai za ka je ka yi recording program ɗinka, ka biya gwamnati revenue, ka fita, ka je ka yi airing ɗin program ɗinka. So Film Village, ka san an yi misunderstanding ɗin me ake nufi da Film Village. Studios ne da gidaje na yin production Kuma inda ma malamai za su iya zuwa su yi recording programs ɗinsu na wa'azi da na audio, a zo a karanta Alkur'ani, a tace, a cire iska, a saka a gidajen TV da video, kamar yadda muke gani a ƙasashen Saudiya da sauransu. To ire-iren wannan abubuwan su ake kira da film village. Ba wai dole ma sai ya zama a village ɗin ba. Kawai zai iya zama duk wani guri ne kawai, matattara ce ta studio, ta editing, ta da za a koya mutane yadda ake riƙe kamera, yadda ake yin sound, yadda ake yin production. Duka dai guri ne wanda ake iya yin komai a cikinsa. So kaga wannan abu ne mai kyau wanda zai samar da aiki a tsakanin matasa kuma zai samar da arziki a tsakanin matasa.
A ƙarshe, wace shawara za ka bai wa matasa masu tasowa, musamman waɗanda suka shiga cikin siyasa?
To shawarar da zan bayar shine, na farko dole sai mutum ya zama yana da haƙuri da jajircewa da kuma kamanta gaskiya da kuma haƙuri da sanin me kake son ka cimma da kuma bibiyar abin da kake son ka cimma. Domin haƙuri ne zai kai ga samar da nasara, kuma a guje wa saurin sai an zuba an kwashe, irin yanzu yanzun nan a zo Wutar ciki yau.
Wutar ciki kenan.
Dole akwai al'amura na mu'amala da zamantakewa, sai an yi haƙuri ne ake iya kaiwa wata gabar da za a ga an samar da nasara.
Nasara.
Amma yawan yin saurin wanda aka fi samu a tsakanin matasa na ina son in yi kuɗi, ina son in yi kaza, ina son in yi kaza.
Na ga wani ya ni ma ina son in
Yawwa, to wannan yana samar da naƙasu wurin samar da nasara ɗorarriya. To ni shawarar da zan bayar, a yi haƙuri, a ci gaba da gwagwarmaya. Akwai wahalar da za ka ga ka sha babu wata riba, amma kuma ribar da ka samu shine experience ɗin da ka samu na wannan mu'amalar. To wannan experience ɗin kuma ba a banza ba ne, zai kai ka ga nasara insha Allah.
To, Malam Nuhu, muna godiya da ka amsa wannan gayyata. Allah saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, ina godiya, Allah ya saka da alheri.